Marhaba da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin ra'ayoyin masu sauraron ku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Masu sauraron mu da kuma masu bibiyan mu yau da kullum a ta wannan dandali, muke muku barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci muna tattaunawa ne akan maudu'i. Yau kuwa za mu tattauna ne akan cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da dakatar da aiwatar da shirin cire ɗaukacin tallafin man fetur har zuwa wani lokaci nan gaba, sakamakon barazanar yajin aiki da kuma janyo hankalin da ta ɗaga ɓangarori daban-daban. Yaya kuke kallon wannan matsayi? Yanzu bari mu bi malami na farko wanda ya bayyana mana ra'ayinsa da kuma sunansa kamar haka.
Sashen Hausa na gidan Radio France International. Sunana Bashir Abubakar Kari, karamar hukumar Kobo, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A ko shakka babu, janye kudurin gwamnati na wato janye tallafin fetur, duba da sun ce sun yi dubi da yadda rayuwar talakan Najeriya za ta shiga, kuɗin sufuri zai karu da kuɗin kayan abinci za su tashi. Hakika akwai inda wannan damar suke jira domin su musgunawa talakawa. So mu dama wannan abun ba wai muna ganin batu ne na gwamnati shugaba Muhammadu Buhari ba, wasu ne waɗanda suke kewaye da shi suke yunkurin su ga sun sa talakan Najeriya cikin kunci. Shi ko shugaba Muhammadu Buhari ba shi da wannan buri, muna da mai kyakkyawan zato akan haka. To mu wannan batu dama burin mu a ce talakan Najeriya ya amfana da tallafin domin an yi domin shi ne. Duk da haka dai ba wai tallafin yana amfana da shi ba ne, amma barin tallafin mu ya fi mana. Na gode, mai magana Bashir Abubakar Kare.
Mai magana Alhaji Maki M Ali Bas Gumi, Local Government, Zamfara State. Gidan rediyon Faransa mai albarka mai farin jini, ina son ku bani dama ne in ida nawa ra'ayi akan gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Muhammadu Buhari na batun cewa da an kai an jaye batun cewa za a jaye tallafin mai. Wannan abin ai ma dole ne, saboda wannan tallafin mai shi ɗaya ne abin da 'yan Najeriya ka amfani da shi, ko in ci talakan Najeriya. Bayan sakacin gwamnati ya sa ana ta kashe mutane, ana ƙone musu abinci, ana kore musu dabbobi. To dan tallafin manga da shi na suka amfani da shi kuma a ce a jaye shi. Gaskiya yunkurin da ƙungiyar kwadago ta yi na cewa idan dai an ka jaye shi za ta yi zanga-zanga da yajin aiki, hakan ya yi. Tun kaga ya haihuwa ɗa mai ido, ganin gwamnati ta ji tsoro ba don Allah ba, dole ta jaye batun cewa za ta jaye tallafin mai, hakan ya yi kyau. Mai magana Maki M Ali Fasgin, Local Government, Zamfara. Mu tashi lafiya, fata alheri gare ku.
Mai magana Abdullahi Laki Funtuwa da karamar kuma Funtuwa a cikin jihar Katsina. Babu shakka mun yi farin ciki da dakatar da cire tallafin mai da gwamnatin Najeriya ta yi a wannan lokacin. Duk da dai ƙorafe-ƙorafen al'umma ne na ƙasa da kuma ƙungiyoyi ya sa ta dakatar da haka. Amma ina da yaƙinin nan gaba gwamnatin Najeriya ya ta dawo da wannan magana, saboda duk abin da ta sa kanta sai ta aiwatar da shi. Kuma magana tallafi, ɗimbin kuɗaɗen da ake kashewa kan tallafi, abu da mun san ba don talaka ake yi ba, domin ba wajen talaka yake zuwa ba. Sai ga wasu masu riƙe da mukaman siyasa da wa'anda ke faɗa aji su ne ke ba da sunaye ake ba su, amma sai a riƙa ikirarin an samo kuɗi an ba wa talaka domin a taimake shi. Babu wani talaka da ke amfana da wannan kuɗi, kansu ne suke amfanarwa ba talaka ba. Na gode gidan rediyon Faransa, ku tashi lafiya.
RFI Hausa, sunana Shehu Adamu Rijau daga karamar hukumar Rijau a jihar Neja. To, matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na janye kudurinta na cire tallafin man fetur, za mu iya cewa hakan ya yi daidai, domin mu buƙatar mu shine ma a ƙara tallafin saboda man fetur ya yi sauƙi, domin yanzu haka man fetur ɗin ma ba ƙaramin tsada ya yi ba, muna ji a jikinmu sosai, domin man fetur ya yi tsada to dole fa kayayyakin buƙatun yau da kullum su yi tsada, wanda kuma a ƙarshe dai abun akan talakawa raɗaɗin abun ke ƙarewa. Kuma gashi ci tallafin man fetur ɗin nan shine abu wanda talakan ƙasar tamu Najeriya ke karuwa da shi kai tsaye daga gwamnati duk rana. Saboda haka duk abun da ya taɓa shi to fa dole talaka ya ji a jikin shi. Yawwa, na gode, ku tashi lafiya. Suna na Shehu Adamu Rijau daga karamar hukumar Rijau a jihar Neja.
Gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Ina magana da ku ne daga nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Hakika wannan ƙudiri da gwamnatin tarayya ta janye na janye tallafi abu ne wanda duk ɗan ƙasa zai yi wa daɗi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Duk da ta ce ta janye, tana hasashen ƙila yiwuwar zuwa gaba ta ƙara. To ba fatanmu zuwa gaba ta janye wannan tallafi ba. Buƙatanmu dai wannan yanayi da ta tsinci kanta ita kanta gwamnatin, ga rashin tsaro, ga rashin zaman lafiya.
Ga rashin kwanciyar hankali da 'yan ƙasa suke ciki, ga yanayi na tattalin arziki, ta lallaba ta ja hankalin 'yan ƙasa a kan zaɓen da ke gabanta don gani ta samu nasarar zaɓen da za ta yi a nan gaba. Na gode gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau.
Sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To hakika dakatar da cire tallafin man fetur zuwa gaba da gwamnatin shugaba Buhari ta yi, hakan abu ne da ya dace, kuma muna fata haƙa za ta cimma ruwa a ƙoƙarin da gwamnatin take yi wurin ganin ta inganta rayuwar talakawa. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin al'amura ƙasar mu Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Ra'ayina kenan, Radio France International. Sunana Yahaya Danno Azare daga nan jihar Bauchi, a tashi lafiya.
Har yanzu dai ana tare da shirin ra'ayoyin masu sauraro daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI da ke baku damar bayyana abubuwan da ke damun ku. Muna tattaunawa ne akan cewa gwamnatin Najeriya ta sanar da dakatar da aiwatar da shirin cire daukacin tallafin man fetur har zuwa wani lokaci nan gaba sakamakon barazanar yajin aiki da kuma janyo hankalin da ta ɗaga ɓangarorin daban-daban. Ta wace hanya kuke ganin za ta magance yadda ake kashe makudan kuɗaɗen? Yanzu bari mu bi Nasiru Sani ɗauke da wasu daga cikin sakonnin da kuka turo mana na shafin sada zumunta.
To ga sakonnin waɗanda suka turo mana daga shafinmu na Facebook. Zan fara da Nura Yusuf da ya ce dama tuni gwamnati ta cire tallafin mai, yanzu kawai ta zo da wani salo ne a ƙara jefa talaka cikin wahala kawai. Sai kuma suka yi la'akari da karatowar zaɓen shekara ta 2023 sai suka fasa. Amma ni wannan ba wani abin burgewa ba ne a goyina. Shi kuwa Lawal S Zazzau cewa ya hakika mun ji daɗin wannan mataki na gwamnatin tarayyar Najeriya na dakatar da janye tallafin man fetur, domin rashin janye wannan tallafi zai taimaka sosai wajen samun sauƙin tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da ita. Bala Mahmud ba don Allah ba ne suke yi, a cewar shi kenan, suna duba matsayin siyasar su ne a wurin talakawan Najeriya. To daga wannan kuma Comrade Nura Sani Modomawa ya ce gaskiya kawai a samu masu tsoron Allah a ba su kula da wannan sashi na man fetur. Kuma ba ma fatan a ƙara wa mai kuɗi a Najeriya, kuma Allah ya sa hakan shine alheri. Sai kuma Aishatu Barista Chole Maska daga ƙaramar hukumar Macina ta ce salam RFI Hausa, hakika mu al'ummar Najeriya mun yi farin ciki da hakan, na gode, a tashi lafiya. To bayan Aisha kuma Mahmud Ali Baba ya ce sun kauce ma barazanar juyin mulki ko kuma juyin juya hali. Sannan Umar A. Usman Cham Baban Momi da Sultan da Yahaya Baba Alhaji da Umar Yaro garin Liman Kumo da kuma Bilkisu Maman Ummi Cham daga jihar Gombe suka ce ƙarin kuɗin man fetur ba sauƙi ko sassaucin rayuwa ba, sai dai ya ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin wani sabon tsadar rayuwa bayan wanda suke ciki. To shi kuma Yusuf Haruna daga Nijar cewa ya yi ɗan kishin ƙasa kuma shugaban ƙungiyar Muryar Talaka reshen kariya da kewayensa. Ya ce salam RFI Hausa, ina yi wa ɗaukacin ma'aikatan ku fatan alkhairi, masu son cire tallafin mai sai dai su mutu da haushi, saboda Muhammadu Buhari shugaban talaka ne, Allah Ubangiji ya masa jagora. Daga wannan kuma sai Gali Mamman Ibra ɗan Nijar mai shaf-shaf jihar Damagaram da ke ƙasar Libya tare da Nasiru Oga gidan Kabiru na hantsi Malumfashi Katsina da Awwalu na banki Adamu Sunusi da baban gida Buba Bajewa ta kai. Suka ce salamu RFI Hausa, ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Matakin dakatar da cire tallafin man fetur da shugaban tarayyar Najeriya ya yi hakan ya yi daidai, mu dai fatan mu shine Allah ya sa ba da wata manufa aka yi hakan ba. Sannan Kaka Alhaji Bukar Gursuma da farko ya ce da farko muna jinjina wa ƙungiyar kwadagon Najeriya da sauran kungiyoyi bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen dakatar da gwamnatin ƙasar kan aniyar na cire tallafin man fetur. Wanne riba ya kai ga dan wato talakan Najeriya? To, Halima, kin ji sakonnin masu sakonnin.
Madalla, an gaida Nasiru Sani. Kafin mu dasa aya a cikin shirin, Bari mu sake jin wasu daga cikin ra'ayoyin da ku turo mana.
Sashen Hausa na gidan rediyon Faransa, sunana Ibrahim Dan Fulanin Yayari mai Arsenal, mazaunin karamar hukumar Warji a jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka ji labaran ku na duniya cewar gwamnatin Najeriya ta fasa a shirya tallafin daukacin tallafin man fetur da ta kudura niyyar yi, to hakan ya yi daidai, kuma haka dama muke so. Idan gwamnati ta kudura niyyar yin abu, idan aka bata shawarin cewar wannan abun bai kamata ba, ya kamata ta bi shawarin al'umma, domin dama don talakawa ake. Muna fatan a hakan ya zama alheri ga ƙasar mu da ma dukkan talakawan ƙasar mu Najeriya. Da fatan za ku tashi lafiya. Sunana Ibrahim Dan Fulani Yayari, ina kiran ku ne daga nan birnin Lafiya a jihar Nasarawan Najeriya.
RFI Hausa, sunana Musa Malam Indu ka zo da magaran Jamhuriyar Nijar. Hakikanin gaskiya muna yaba ma wannan mataki na gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Baba Buhari, duba da yanda 'yan ƙasa suke adawa da wannan ƙari na man fetur da ake fama a yi shi sakamakon cire tallafi na man fetur. Hakikanin gaskiya muna yaba ma shugaban ƙasa Buhari, na fatan Allah ya sa a ci gaba da haka nan kuma a ci gaba da kula da bukatun talakawa, musamman ma a daidai wannan lokaci da suke yawan kuka. Muna fatan Allah ya sa 'yan Najeriya su ci amfanin tsimin da shugaba Buhari ya musu, wanda yake nuna musu cewa insha Allah za su ji daɗi ko da bayan shi. To muna ma kuwa fatan alheri.
Sashin Hausa na Radio France International, sunana Yawo Ali mai gyaran takalmi daga nan Dutse a jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. To alhamdulillah, gaskiya zan iya cewa na ji daɗi, na yi farin ciki da fasa cire tallafin mai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Wannan abu ne mai kyau gaskiya, kuma muna godiya, kuma akwai buƙatar a ƙara sa bincike wajen gano musabbabin inda wasu kuɗaɗe suke rairayewa daga can ainihin ita kanta matatar man fetur ɗin wajen tallafa mana da kuma kawo ƙarshen ire-iren wannan raɗaɗin rayuwa da muke fama da shi a ƙasar mu Najeriya da wannan kuɗaɗen da ake samu daga ita kanta hukumar man fetur ta Najeriya. Gaskiya wannan abu ne mai kyau, domin idan aka ce an cire tallafin mai za mu shiga hali na matsi da kuma kuncin rayuwa kamar yadda muke ciki a yanzu. Da fatan dai Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen ire-iren wannan abu.
Sashen Hausa na gidan rediyon Faransa, suna na Lawal Ezazo Muciyar na huta, karamar hukumar Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, shugaban ƙungiyar matasa yan gwagwarmaya reshen jihar Kaduna. To mun ji daɗin wannan wato kuduri na gwamnatin tarayya na kin janye tallafin man fetur. Mun kuwa janye wannan tallafi zai jefa talakawan ƙasar cikin wani matsanancin wato tsadar rayuwa da wani mummunan talauci bayan wanda suke ciki. A gaskiyar magana kuma talakawan lalle suna amfana da wannan tallafi na man fetur, domin kuwa ka siya mu da sauƙi ma ai amfana ne. Yanzu da an ce an cire, ana siya 162 duk lita, za a dawo a siya ta 300 da wajen 20. To kaga kun ga ina ranar ta kenan. An ce kuma wai talaka baya karuwa. To in baya karuwa, ya za ya hankalin shi ya tashi bayan an ce za a cire tallafin? Gaskiya mu dai mun ji daɗin wannan barin tallafin man fetur da aka yi, domin ko muna karuwa da shi 100%, ko da waɗansu suna kwashe kuɗin can su je su kwashe su da Allah.
Radio France International, kuna tare da Basiru Dambago daga Tumburi a Maradi, Jamhuriyar Nijar. To ni ra'ayina a yau bisa ga maudu'in da kuka ba da na fasa janye tallafin mai da hukumomin Najeriya suka yi, gaskiya abu ne mai kyau, domin idan sun ka janye wannan tallafin mai to gaskiya harkoki za su yi waya, balle ma ana cikin waya. Da fatan dai wannan magana ta su za ta ɗore, ba za su janye ta ba.
Mai magana Muhammadu Fullo daga Mashi ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Game da janyewa wannan gwamnatin Najeriya ta yi, gaskiya daidai. Saboda ƴan ƙwadagon nan su ma gaskiya suna taimakon talakokin nan da yin haka ɗin Thailand. Su gaji wannan gwamnatin zai sa wani abun da ba su gamsu da su ba, tashi tsaye su dakatar da gwamnatin na. Shine ra'ayina. Muhammadu Fullo daga Mashiyo ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
A nan za mu ja labulen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin wanda suka taimaka ya zo muku, musamman Nasiru Sani, sai kuma injiniya mu a yau Ibrahim Tukur Kefi. Halima Sani Jumari nake cewa sai an jima.
Da ra'ayoyin masu saurari kenan, wanda shine cikamakon shirin namu na yau wanda ya kammala a halin yanzu. A cikin sa kuma kuka ji Ukraine ta zargi Rasha da shirin gaddamar da yaƙi kanta ta hanyar kintsa dakarunta tare da shirin basu umarni. A Najeriya, malaman makarantun firamare masu zaman kansu sun tsunduma yajin aiki. Hare-haren masu kirarin jihadi a Ivory Coast suna ci gaba da zafafa.